لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar 14 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 31 ga watan 10 miladiya 2020, cikin wannan jilsa, wannan halka, wannan zawiya wacce take kawo wannan taska ta maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da ake kiransa maulidi daman dai tattaunawa kan rayuwar manzan Allah dan koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Wannan littafi wanda ya sa ƙaramin riga amma babban littafi ne, littafin Hayatul Islam. Muna cikin sira ta Sayyidina Rasulullahi, kuma muna cikin wato fasaha Muhammadiyya, kaɗan daga cikin fasahohin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkanin fasaha ɗaya in ka ɗauke ta, ta ishe ka wato iya rayuwa, kai ta bincike a ciki don amfanarwa, wato irin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye na asararai a cikin maganganun manzo Allah. Kuma muna maraba lale da farin ciki da duk waɗanda suke tarawa da mu a irin wannan lokaci ta manhaja ta isar da saƙon manzo Allah na Facebook, dandalin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, ko kuma dandalin Kabiru Sunusi, ko dandalin Zuladaini Yusuf, ko dandalin Awwalu Diwani Diwani, ko dandalin Umar Abdullah, ko kuma waɗanda za su same mu a nan gaba ta manhaji na WhatsApp ko dandali na YouTube da sauran dandalai waɗanda mu mun juyar da su, mun sa musu suna da cewa dandalan isar da saƙon manzan Allah. Kuma kai ma mai saurare a yanzu ko a nan gaba ko a kowane irin lokaci, in ka ji ka isar wa ɗan uwanka. Duk abin da ka ji, ka ji kai ma isar. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ko faɗin manzan Allah ballighu anni, ko faɗin Allah ga manzan Allah ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. To yan uwa, har yanzu muna cikin waɗannan fasaha muhammadiyya, ko ka ce alfasahatul muhammadiyatu ko fasahatun muhammadiyatun, in ka ɗauke ta munakkaran, wato don girmamawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin fasaharsa, qala alaihi salatu wassalam, albayyinatu ala man idda'a wal yaminu ala man ankara, ala man ankara, kafun ne, man ankara ko?
Na'am.
Nan ne za a tashi ayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi wata kalma, yanzu gaba ɗaya rayuwar duniya duk wani hukunci a ƙarƙashin wannan yake. Wato kalma ce wadda take istidlali dangane da alƙalanci. Ɗan adam mutum mai jayayya ne, mutum ɗan musu ne da kake ganinsa. Farkon hadisin ai ca ya lauyi wutan nasu bida awahum, da kawai da ana ba mutane wasu haƙoƙi bida awahum, da zarar da'awarsu. Ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Shikenan an gama karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kawai mutane da zarar sun ce abu kaza nasu ne, kawai sai a ɗauka ba shaida ba bincike a ce gashi. A to mutum sai tashi ba shi da sisin kwabo ya je jikin gidan da ya kai miliyan 100. Gidan da ya kai miliyan 100 a birni mafi tsada. Kawai mai gidan yana fitowa ya ci kuma mai gidan ya ce fita ya bar masa gidansa. Kawai je kai wa Alƙali ƙara ya ce wannan gidan ne na gina shi, saboda haka nawa ne. Alƙali ya ce kai gaskiya, kai wani fita, wannan ɗaya da ya kawo ƙara shine mai gidan, shiga. Ha, to kai ma da ba sai ka je rana bar wanda aka fi tara motoci tsalla tsalla ba, ko ka je inda ake sai da motoci ka duba dan kwalele aka ce wannan tawace. Alƙali wannan tawace, zai ce gaskiyarka, ɗauki ka tafi. Eh, da mutane ɗan uwansu zai mutu kawai su je su kashe wani, su ce shi kashe ɗan uwansu. Sai manzo Allah ya ce to ba za a biye wa ɗan adam ba. Lauyu dan nasu bi da'awahum, da ana ba mutane wato sakamakon da'awarsu kawai, da zarar kai ƙaryar kaza naka ne kawai a ce eh gaskiya kake. Ladda arijalun amwala qaumin, ai da mazaje da yawa sun yi da'awar dukiyoyin wasu mutane sun kwata kawai da zarar cewa nasu ne, da runto runto kenan ko wadi ma'ahum, da wasu mutane sun sa an hallaka wasu mutane da yawa. Lakin albayyinatu alal mudda'i, sai dai shaida tana kan wanda ya ka kara. Mota da kace ta kace a gurin wa ka siya, ina takardu, nawa ga wata, a gurin wa, su waye shaidu? Fegi da ka saya a gurin wa, ina shaida, ina kwanan wata, su waye shaidu? Kaga anan wani abu da ake yi a al'ada, amma wannan al'adar mai kyau ce. Idan an sayar da abu sai a kira wasu mutane tsiraru kaɗan, sai a ce a kawo lada, wai ladan shaida shine ba su yake ta al'ada. Eh, a kawo ladan shaida, shaidan nan ni ma an bani a gabana aka saya, da wane da wane da wane da wane an zo. To kai da kace da awar naka ne ba naka bane, saboda ga shaidu. Lakin albayyinatu alal mudda'i, albayyina ɗin nan da takarda da gurin wanda aka saya da shaidun waɗanda aka saya duk suna kan wato albayyina. Wal yaminu ala man ankara, wanda ya musu kuma ya rantse, sai ya rantsuwa, sai a ce je rantse da Allah. Ita rantsuwan nan da Allah da ake a kotu tana da matakai. Idan mutum musulmi ne akan iya rataya masa Qur'ani saboda ya san girman Qur'ani, sai a samo alqur'ani bugun na dudu kamar yadda suke faɗa, wato rubutun hannu da gafaka, a sa mutum ya sa fararen kaya, saboda su alƙalai an ba su dama a babin taziri duk da usulubin da za su tsorata makaryaci su tsorata shi. A ce aje ya wanka, ya sa turare, a ɗinka masa farar riga ta likkafani. Duk wannan siga ce ta alƙalai, an ba su wannan dama. A sa masa riga da wando da hula farare sal, an gane, a rataya masa ƙur'ani da fefe. In zai rantse din na kotun su ɗauka la ilaha illallah, wato na mutu na lalace. Irin wannan to sai wato in mutum ya rantsuwa da ko da ya fito daga rantsuwa, duk wanda ya nufa zai fita a guje, wai kai shafa ma bala'i. Amma yanzu da yake da mutane ya bushe ya kekashe, a makabarta ma sata suke. Allah wallahi, a makabarta kai to ne ma kabarin ake karewa. Ka san ko inda mutum zai ji tsoro na ƙarshe bayan maganar masallaci ko kota ba, makabarta. To a makabarta ma sata ake saboda kekashewar zuciya. Allah ya lausa zuciyarmu da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine fasaha Muhammadiya yanwa. Wannan hadisin fa alƙalai yanzu suna ji na suna gani na, sun san akan wannan manhajin suke bi kuma har duniya ta tashi. Kuma alƙalancin ko na ko ba na Allah da manzan Allah ba, irin wato shari'ar na ta dokar ƙasa, ita ma sai ta bi wannan ka'idar. Ba kawai da ka ce ga abu ba. Shi yasa wani gurin ko wayan nan in za ka sai a ce ina mai ina albayyinatu. Menene albayyinatin? Sai da waya ne in sai wala ka tanu sai da kwali. Kaga kwali anan shine anan albayyinatu, wai saboda ana wururinta da zarar an saya a gurin wani kawai sai ka ji yan sanda sun zo sun kewaye kasuwar waya, ya haka yana binciken wata waya ne an ɗauko da guri kaza. To shi yasa in za ka sayar da waya sai ka je da albayyinatu, kwalinta. Bayan kwali akwai wani abu ne to za ka yi kwali, to ita receipt. Duk da yake yanzu ko da yake ba za mu faɗa abin da mayagun suke ba, kar a ba su amsa. Eh, ba za mu faɗi abin da suke ba, amma dai mun samu labarin yadda suke yi, amma ba za mu sake ta a media ba saboda kar a ba wani sabuwar idea. Eh, to wannan dai shine a takeice yan uwa, kai ma ka je kai ta ƙarin bayani. Abin da ake nan musulmi ya dukufa da nazari da tunani a cikin fasahar manzan Allah. Wallahi tallahi in ka samu madadi daga fasahar manzan Allah sai ka zama fasihi, dan fasihi kai tafakkuri a cikin maganarsa. A fasahul khalqi ajma'in. Sai wace fasaha? Qala sallallahu alaihi wasallama, La yakmulu imanul mar'i hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Shikenan, rayuwar kenan. Wannan hadisin kuma shine iya ma rayuwar. Duk abin da ka san baka son a yi ma, kakka yi wani. In kana son ka ce ƙoshi, to ka fatan wane ce ƙoshi. In kana son ka sa sutura mai kyau, ka fatan wane sa. In baka son a cuce ka, to kakka cuci wani. In baka son in ka je neman aiki a danne ma takardunka a ƙi baka, to kai ma kakka yi wani. In baka son a yi wa ɗanka, kakka yi wa ɗan wani. Ai wannan fasaha da karatu na halittar ɗan adam manzo Allah ya aikata. Wani kawai ya zo gaban manzo Allah a jamala ta shakhsiyyar manzon Allah, kuma a zamanin manzon Allah, khairul quruni qarni summa allazina yalunahum, kamar yadda Shehul Islam yake cewa zamanu rasulillahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani. Zamani kab babu irin zamanin manzo Allah, amma a halara ta manzo Allah wani ya zo ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, so nake a lamunce min in yi zina. La ilaha illallah. Wannan al'amari da girma yake. Sahabbai suka ce, kai, kai, a gaban ko nan ka zo ka ga yan haka, yan gani kashe ni na ba sai sun wannan ba, amma a gaban annabi a je ka ce wai a ce kai zina, wai shi ma abocin zina ne. Sahabbai za su yi masa duka, annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya ce kai bawan Allah zo, ya ce gani. Ya ce zina da kace a halatta ma ka je kai, kana da uwa? Sai ya ce ina da uwa. Ya ce kana so a zina da uwarka? Kaga dalla dalla kenan. Ya ce ba na so. Kana so a zina da yarka? Ya ce ba na so. Kanwarka ba, ba na so. Yayarka ba, ba na so. To duk wanda zaka je ka zina da ita, uwar wani ce, ko yar wani, ko yayar wani, ko kanwar wani. Take aka yi masa wa'azi ya bi. Kaga a hankalce kenan. Annabi yana wa'azi ta kowane ɓangare. To duk abin da ka san baka so. Yanzu muna ga 'yan Najeriya, tunda mu a Najeriya muke, ko ba haka ba? Duk da mun san akwai ƙasashen waje tili da suke bin mu a karatun nan. Allah ya yi wa abin albarka kuma Allah ƙara masa albarka. To amma muna gaya wa 'yan Najeriya, kai mai ofis a yanzu mai ci, kana ganin 'yan pension sun gama aikinsu ya ƙi fita. Kai da ka ƙi sakin haƙƙinsu ya fita, kai ma fa za ka zama ɗan pension, in dai ba mutuwa kai ba. Ko ba haka ba? Kai da ka kankane wata ma'aikata, ka hana sakat, akwai ran da baka nan. Daman kana zuwa wani ofis ɗin za a ga wasu gangama gangama enlargement duk an kakkafe su. Wace ake wannan ya yi ritaya ya tafi, ko wannan ma ya mutu, wannan ma ya mutu. Inda suka tafi sai ko da tsiya ko da arziki, ba ko da tsiya tsiya ba, ko da tsiya ko da arziki, ko ritaya ko mutuwa, ko ritaya ko mutuwa, ko kora ma, ritaya dole. To ya kamata ma'aikatan gwamnati su kiyaye wannan. Haka 'yan kasuwa, kar ka tsawwala a cikin lamarinka. Kin ka tsawwala, abin da za ka je saya ɗin shi ma sai a tsawwala ma. An ce wani bawan Allah yana cikin tafiya sai ya ga wata mace kyakkyawa, sai ya kai rungumarta, sai da ya ji tsoron Allah sai ya ƙyale ta. Yana zuwa ƙofar gida sai ya tarar matarsa ta dawo daga inda ya bata izinin ta je, tana dawowa wani ƙato ya zo ya kama ta runguma, kuma shi ma sai ya ƙyale ta. Wato da ya ƙarasa a can, yanzu da a gabansa za a yi masa ɗaya da ɗaya. Kama tadinu tudanu. Dan mutum yana ganin ya tsawwala wa kayansa, ya sa sun yi tsada, to shi ma ya saurari abin da zai je ya saya shi kuma, tunda bai isa ya tattara wa kansa kayan mu'amalar rayuwa shi kaɗai ba. Babu wani wanda ya isa duk wadatarsa ce komai ya tattalar wa kansa, babu wannan mutumin. Dolanka akwai wata buƙatar da Allah ya ajiye taka ce, amma tana ƙarƙashin wani. Saboda haka wannan hadisi yana da faɗi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Abun yana da faɗi, yana da faɗi, amma annabi ne ya ɗora mu akan rayuwa. Kar a manta fasaha Muhammadiyya ce take zuwa a cikin taskar Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka za mu taƙaita akan wannan fasaha. Sai wace fasaha? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jubilat, ai tubi'at alqulubu, tubi'at alqulubu kenan, an iltiqa'u sakinain. Tubi'at alqulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. La ilaha illallah. Zamantakewa kenan annabi yake koyarwa. Yace jubilatul qulubu, an halicci zukata, an halicci zuciyoyi kenan. Duk zuciya, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ya koya mana abin da za mu zauna da mutane lafiya. In kana son ka zauna da mutane lafiya, ka saye su ba da kuɗi ba. Dama ya baya gaya ma wata fasaha, innakum lan tasa'un nasa bi amwalikum fasa'uhum bi akhlaqikum. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari mu gaya muku halin dan adam, halin zuciya ma ta kowa, har dabba. An halicci zuciya a bisa san wanda yake kyautata mata, wa bugudi mana sa ilaiha, da kin wanda yake munana mata. Duk lokacin da ka kyautata wa mutum, kai wallahi mun gani a titi kawai in kana tafiya wasu za su tsallaka. Kwanakin baya ina cikin tafiya sai wata ba musulma bace, ba musulma bace wallahi, zan kawo wannan ne ta zakiratan ba don mun isa ba. Za ta tsallaka duk an ki tsayawa, sai na tsaya na ce wuce, sai ta wuce. Ba musulma bace, kirista ce. Sai ta wuce, sai da zan wuce ce tsaya, ta ce na gode, na gode, na gode.
Alhamdulillah.
Tsaya ne ta wuce. To duk wani abin da kai na kyautatawa, to kana jan hankalin wannan kai kare ma ya san mai kyauta masa. Rago, tinkiya, a da yawa masu kiwon raguna da sun ji maganan masu su sun da sai su dinga barka da zuwa, barka da zuwa. Ba magana za su yi ba, kuka suke. Ko ba sa irin wannan? Ko sun ci sun koshi, ko an ba su abincin, ko an yi menene, da mutum ya da sai ka ji suna kuka, suna barka da zuwa masoyin mu, barka. Jubilatul qulubu, magana manzala ce. Shi za ka san da yawa dan adam ya san irin wannan. Yanzu yan siyasa wani lokaci in suka san sun yi mutane laifuka, da zarar zaɓe ya zo sai ga mutum a gidan makoki, a gurin sadaka uku ga masu zuwa kenan, a gurin ɗaurin aure, a masallatansu, har a gurin wa'azi ba sa ba haɗa ɗan carbinsa. In ya zo muku cikin masu carbi ce da carbinsa, da ya yi wajen inda ba a carbin sai ya ɓoye carbin, wai saboda je da musu irin carbin nan mara shirin ya ma kuke irin mun kirin carbi ko mara shirin waje ba, irin wanda ake sai ba filin idi naira 10 10. To wai saboda so yake kyautata muku, saboda ai zauracin ku yake haka. Tun da jubilatul qulubi ala ubbi man hasana ilaiha, saurayi ne ya ga ya budurwa haka da sai dan tanaji wani abu sai ya aika gidansu, ai na wance ne. To me yake nufi? Jubilatul qulubi ala hubbi, kaga hubbi yake, hubbi yake so. Wai wata bazawara haka wani ya je sai man shafawa dan jambaki, ka sa annabi ya ce kyauta zaurawa. Amma mu a ƙasar Hausa, Allah ga wata malam, bazawara tana zauraci, ka je ka yi mata 19 ta arziki, ka ce annabi ne ya ce, ba za a yadda ba. Ta bai kana ciki. To annabi ne ya ce ai. Kai bazawarar layin nan naku, ka hada mata dan ƙaramin laifi, amma saboda hidima tabarrukan ala hubbi man ahsana ilayha. To dai wannan ka'idar ayaka ko? To yanzu kenan annabi ya ba mu ka'ida, shawara ta rage wa mai shiga rijiya, ko ya dira, ko ya sa kuranga, ko ya taka matattakala. Yanda zaka zauna da mutane lafiya, da yanda zaka jawo hankalin mutane, kyautata musu ake, kuma ka guji fishin mutanen da ka munana musu. Kuma duk wasu fitinonin da aka samu zuwa waɗanda suke kakkashe mutane, wasu zuwa aka yi aka ƙwace shanunsu, aka kashe uwarsu da ubansu a gabansu, aka yi kaza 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 da su, aka caza su. Anya kwaransu ba zai ɓaci ba a ƙasar nan? Su ma za su ɗau matakai ba kuwa? Shine wa bugul mana sa ilaya. To annabi da ya gaya mana wannan. Allah ya ba mu ikon kyautatawa al'umma. Duk khairun nasi man yanfa'un nasa. Fiyayyen mutane, fiyayye a cikin mutane wanda yake taimaka mutane. Eh, haka Allah ya ce, haka manzo Allah ya ce. In maka ce ma Allah ya ce, idan annabi ne ya ce, Allah ne ya ce. Eh, wa ma yantiqu anil hawa. Sai wace fasaha? Wa bugudu mana sa ilaiha ko? Ai wata mace ta zo gurin wani malami ko mai hikima. Mun taɓa ba ku wannan kissa. Da ta zo gurin wani malami mai hikima, ta ce, malam, so nake ka bani manta uwa. Ka zan manta uwa, wai mutum in aka shanye shi, uwarsa ma ba ruwansa da ita. Masu ma da magani suna jin wannan ko? Akwai manta uwa da mallaka ko? Saboda haka ya ce abin da nake so, ina da manta uwa na yankan shakku, amma ki je ki samu mun nonon ɓauna. Ta ce nonon ɓauna? Malam ya ce nonon ɓauna. Ko ba zai samu ta zan je in jaraba. Bayar Allah nan ta tafi daji, ta dinga aje nonon saniya akan hanyar ɓauna. Yau da gobe da ta aje sai ta gudu, tana nesa ɓauna sai ta zo ta sha ta wuce. Wani lokaci sai ta zo tana kusa, kwana da kwanaki, har ta kai inda za ta aje wa ɓaunan nan abin da take sha, ta zo tana shafa kan ɓauna, tana shafa bayanta, har ta kai inda aka je shafa hantsar ɓaunar take. Bayan wata da watanni sai ga ta da nonon ɓauna a gaban malam. Ya ce aka kika samu? Kaji, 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 kaji da lallami da kaza kaza. Ya ce to haka ake so ki mijinki. Shine maganin.
Ba wani abu zan haɗa miki ba, lallami aiki. In dai har kina da wayan da zaki lallama ɓauna, to mijinki ake so ki mallaka da kyakkyawan hali. Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Amma mutum ya zo kina balbale shi da faɗa, kina zagin uwarsa da ubansa, kina kaza kaza, ina magani? Ai ko da ta je ta samo irin wannan maganin da mata suke zuwa na mallakan miji, maganin bai ci ba. Ta kwakula murhu za ta sa wannan abubuwan tsatsaban tsatsaban, sai zo me yake nan shi kaka ga mun kaza, ka ci kaza kaza ka ya ce to na sake ki. Kaga magani ai bai ci ba. Ga hubbi man ahsana ilaiha, kai ka san me mutum yake so, kyautata masa ta wannan, in dai ba haramun ba ne. Annabi ya baka magani tuni kana wani bilimbituwa, kana dibi-dibi, kyautata wa mutane. Duk shugabannin da kaji ana yabo yanzu ana cewa kaza kaza, kyautata ake. Ko labari aka baka ƙasa kaza tana kyautata talakawa, sai ka ji daɗi, ina ma a can kake. Sai wani su ce wai sun yi bikin shekara 30 ba taɓa ɗauke wutan NEPA ba. Shekara 30. To mun muka kwana 30 a Najeriya ma mu sai mu ga kaman ko ƙasa wajen wajen za mu je ne. Wani na gaya masa, wani na ƙasashen waje ne, sai ya bugo ta karamar waya ta na cire life. Ya ce baka turo min karatu ya gwada, ce ba wuta. Ya ce a Najeriya? Na ce a Najeriya ba wuta. Ya ce ba wuta. Ya ce nan ai ba ma samun wuta. Sai ce to muna ai shekara 10 a nan ƙasar nake, ni ban taɓa gana ɗauke wuta ba. Shekara 10. Allah ya kai mu lokacin haka. Allah ya kai mu Najeriya mai bikin shekara 50 wuta ba ta ɗauke ba.
Amin.
Ya kace tab Allah ne ce. Shekara ɗaya kake ne? A shekara 50. Allah muka ce. Wato suna jin ne. A wani kabila an ce ranar tashin alkiyama za a yi hisabi. Kafin daga ƙarfe 7 zuwa 12 rana Allah ya gama hisabi, an gama bincike, kowa an biya shi hakinsa. Ba musulmi ne aka kai ce to ko rikicin Abacha. Ko duki. To amma insha Allah haka dai.
Allah.
Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. So da haka wallahi wannan maganganu na sayyidina Rasulullah su ne solution kawai. Kyautata wa ɗan adam. Kyautata wa ɗan adam. Sai ina fasaha Muhammadiyya. Sai wace magana? Qala alayhi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda duk ya kama da mutane a can yake. Saboda haka san mutanen da za ku yi mu'amala da su. Mutum shigar arna yake, shigar kafirai, to in ya tafi haka fa huwa minhum. Don ko a duniya za ka zo aka haɗarin da ba za a gane ba, aka ga mutum da shigar arna da waye kuma musulmi ne, cai za a haɗa shi a can. Man tashabbaha bi qaumin la tasal anil mar'i kenan, babu sai karina wai yan wiwi ne suka yi daba a daji ko yan giya ko yan fashi suna iskancin su a can, wai wani mutum sai ya je gurin su, shi ba dan fashi ba ne. Da ya zo cikin su wai abin da yake gaya musu, kai ku ji tsoron Allah ne fa, sai yan sanda suka zo kame. Har mai wa'azin za su yi amfani ne da man tashabbaha bi qaumin, ka'ida ce wannan. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. An fahimta yi? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wannan akan haka rayuwar duniya take. Kana ba mutum hukunci ne a cikin mutanen da ka same shi. Amma mutane sun taru suna masafa, suna karatun Alkur'ani ko suna wurdi, sai wani dan magari ya zauna a ciki. A ciki yake. Kuma man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, zan saurare ka. Can nake akwai hadisi da manzan Allah ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard. Allah yana da mala'ikun da suke shawagi a bayan ƙasa. Yaltamisuna mai majalisar zikir, suna neman masu zikiri. A ƙarshen hadisi manzan Allah ya ce idan mala'ikun suna sauraron wannan zikiri, sai Allah ya ce duk a rubuta yan zikirin a cikin yan aljanna, har da wani mutum a gefe. Sai Allah ya ce a rubuta shi. Sai mala'ikun su ce wancan ba zikiri ya zo ji ba, munafunci ya zo yi, urku ya zo yi. Sai manzo Allah ya ce, Allah sai ya ce ku sa shi daga ciki. Fahum qaumun la shaqa bihim jalisu. Su mutane ne wanda dira su ya shafa. Malam da kake cewa?
Har ta sa kaya da
Har ta sa kayan da askin kayi na musulmi, kayi urfu. Idan al'adan mutane Ga yanda shiga take. Shi dan adam abin da ake nema shi ce daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa, kamala ya dora daga sama, su doguwar riga, su babbar riga, inda rawani, duk shiga ce ta kamala. Kada mutum a garin da al'adar su ga shigar su ta mutunci, kai ka ce ka canza ka zo da wata shiga wadda ba mutanen kirki ne yanta ba. Urfu da ka ji Allah tabaraka wa ta'ala ce da manzo Allah wa amur bil urfi wa arib an jahilina. Al urfu Allah ya ce ai amfani da al'ada in ba ta saba ba. Yan uwa, bari mu gaya muku abin da yake urfu. Abin da ake kira urfu, abin da rai ya sani, hankali ya kwanta da shi, shi aka sani a guri kaza. Kamar mutum ya babban bako mai daraja a gurinsa, ya masa duk wata shatar ta arziki na abinci. Wannan bakon naman kaji ya fi so, ko na shanu, ko na tattabaru, ko na awaki, ko na tumakai, ko na raƙuma, wanne yake so? Sai aka yi masa abinci mai kyau da irin wannan abin da yake so. Amma da shi wannan mai masaukin baki ya tashi zai zuba masa abincin, sai ya je kasuwa ta 'yan robobi, sai ya siyo fo. An san fo ai? Sabo. Sabon fo. Ba a taba komai a cikinsa ba, ta nake dai roba ce kawai irin kowace. Sai ya zubo wannan babban bako abincin babban bako a cikin fo. Me ake yi a fo? Ba ba haya ba? Me ake a fo? Ba haya. Sai ya zubo babban bako wannan cikakken abinci a cikin fo. Ya girmama shi? Ya rena shi. Abinci, daɗin abincin aka rage? Me yasa ya yi wulaƙancin urfu? Saboda adatan abin da ake a fo, eh? To wani kuma sai ya je siyo kwano mai tsada, ko me kwanukan zamani ne, Food Plus ko? Wanda ya fi kowanne tsada, shi kuma sai ya samo ba hayar sai ya zuba a ciki, shi kuma sai kawo shi kuma bakonsa. Kaga urfu aka saki. Wancan na can ne, ko ba ka ba? Wancan na can ne. To shine urfu, an san abu kaza ne. Saboda haka a shiga, wannan shiga ta arnaci, ka sani, kar ka yadda ka shigo da ita cikin musulmai, ka yi irin ta musulmai ta karamci. A nan idan muka yi dajiya, musamman ga waɗanda suke 'yan Tijjaniya, 'yan faida, 'yan uwanmu da suke baki da Shehu Ibrahim, sai su ɗauko wasu al'adu ko wasu abubuwa na barna, ba daidai ba ne. Ko shigar ce, yanda za ka zo wata ƙasar ka tara irin sumar da take ta dada, a nan Kano in ka yi ta, ba mutumin arziki za a ɗauke ka ba. Kuma muna ƙalubalanta kullum mun zo irin nan, man tashabbaha bi qaumin ɗin nan. Yanzu limamin Kano ko limaman masallacin Kano idan suna so su daɗa gane urfu, ranar Juma'a su sa dogon wando jeans da t-shirt, su tsuke, sa necktie, su sa facing cap a babban masallacin Juma'a a Kano. Wallahi sai an ji labarinka a taska. Sai an ji labarinka a inda ranka. Wani jahilin ma sai ya ci kuma ke ce kai kafiri ne. Bayan kwatin Ahalari an ce, wa auratul rajuli ma baina surrati ila rukubati wal mar'atu kulluha auratun ma adal waja wal kaffaini wa tukrahu salatu fi sarawili illa idza kana fawqaha shay'un. Haka muka karanta a Ahalari shi. To amma urfu a Kano a ga ka sa ya ciki da wando da babban riga, inda dama da rawani, kai har alkyabba, ka riko sanda, amma kawai kai limamin Juma'a sai kawai ka sa dogon wando ka tsuke, kawai kai ka ɗauko t-shirt ka sa, ka zo ka ce da mutane su daidaita sahu, ba su daidaita ba. Ai akwai babin da yake nuna yin fitsari a tsaye ba haramun ba ne.
Sosai.
A cikin addini.
Sosai kuwa.
Amma a arewa, shugaban limamai, ai kan yana fitsari a tsaye. Ya za kai, ashe limamin na arne ne? Ka duba cikin Muwaɗɗa, akwai magana fitsari a tsaye a shari'a. Ai kuma karanta gurin. Hadisi ne wanda yake magana fitsari a tsaye, wanda ba haramun ba ne. To limamin Kano ya zo ya fitsari a tsaye a gan shi yana yi. Daga ran nan za a ce a sauke shi. Me yasa na gan shi a fitsari? Ya ce to haramun ne, ce kai mu ba mu yadda ba, ba a yi a nan. Saboda al'adar su waye. To wannan shine. To yan uwa, gashi ma kun an cinye mana lokacin. To amma dai alhamdulillah duk cikin aiki ne. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Da aski, da sa riga, da maganganu, da tafiye-tafiye, tafiyar ma kanta. Da waɗanda za su zama abokan ka, ka zaɓi abokai Sai wace fasaha?
Man ahabba shay'an.
Man ahabba shay'an akasar min zikirihi, ko? An gama. Wanda duk yake son abu to zai yawaita daga ambatan abin. Duk wanda yake son abu to yana yawaitawa, za a gan shi ya yawaita. Su waye suka fi yawan yaban manzan Allah? Mutanen mu. To san sa muke. Shine salati wa taslimi alal hubbi ayati. Salati na da taslimi da nake yi, wato hujja ce ta alamar ni masoyin annabi ne, inji Shehu Ibrahim. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salati wa taslimi alal hubbi ayati.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salati wa taslimi alal hubbi ayati.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
جزى الله عني ظلمة الليل والدجى وفيها ينال الصف للحب مخرجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
يبيت يرائي النجم والكل راكد ينظم درا بل ينظم أبهجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
تذكر خير الخلق طه محمدا جميل المحيا أبلجا كان أدعجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
تذكر خير الخلق طه محمدا جميل المحيا أبلجا كان أدعجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عظيم عظيم الخلق والجود والعطاء شفيق شفيع من دجى الكفر مخرجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وذاك الذي لولاه ما كان كائن ولولاه لم نسلك إلى الحي منهجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
دعا الخلق للمولى بكل فعاله وفي حقه يغدو وراها وأدلجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
دعا الخلق للمولى بكل فعاله وفي حقه يغدو وراها وأدلجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وجاهدهم في الله حق جهاده ونور أقدار البلاد وأسرجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ألوه وآذوه بكل إذاية فقاد البرايا للحنيفة مولجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ألوه وآذوه بكل إذاية فقاد البرايا للحنيفة مولجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وجاهدهم في الله حق جهاده ونور أقدار البلاد وأسرجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ألم يأتهم ما قد لقوه ببدره وقد بزغ الدين الحنيفي أبلجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
فذا أحدا جاءوا وباءوا بسلمة فولوا فرارا حيث مروا بأزعجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وقد قاد للبطحاء جيشا أرمرما فظلوا وقد دانوا من الخوف والرجاء.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
يا رب هب لي بالأمين وصحبه كمال مراد للسعادة منتجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ويا رب هب لي بالأمين وصحبه كمال مراد للسعادة منتجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ومن نجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
إذا الكفر جلاه الإمام محمد أبو القاسم الماهي الضلالات أحمد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
إذا الكفر جلاه الإمام محمد أبو القاسم الماهي الضلالات أحمد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
من أحب شيئا كثر من ذكره من يني تطبيقا.
Alhamdulillah.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, dangane da waɗanda muke gaisa wannan da su dai, ko su ba mu shawara ko mu ba su lambar wayar da ake haɗuwa da mu 070 36 23 27 21. Assalamu alaikum. Allah la ilaha illa.